Kwanakin nan yawaitar bakin hauren da ke mutuwa ko ake zubar da su a hamadar Saharan ya tada hankulan ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama, inda suka nuna damuwarsu dangane da hakan. Na baya-bayan nan shine na wasu bakin haure akalla 10 da masu aikin ceto kan iyakokin Nijar da Libya suka gano gawarwakin su a cikin hamadar, waɗanda alamu ke nuna tsananin kishirwa ne ya yi sanadin mutuwarsu, lamarin da ya sa ƙungiyoyin kare hakkin bil'adaman yin kira ga gwamnati na tashi tsaye domin kawo ƙarshen wannan matsalar. Sani Iro, mamba na ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta INDDH a Nijar.
A ce an ɗauki mutum an tai da shi cikin Sahara, su ya da su cikin daji. Kuma su shi wanda aka bakin ba ruwan shi da ya kula da a ni na ba da a kai mana su Libya, an je an yi da cikin jeji. Kenan kowa ya sa kanshi ga neman abin duniya. Wannan abu kullum yana karuwa. Yanzu kwanan gama Turawa sun ga wasu can cikin jeji. Gwamnati ya tashi tsaye bisa ga wannan abu.
Sisoko Kaita wani 'yan ƙasar Mali ne da aka ceto a cikin hamadar Sahara ta Nijar kan iyaka da ƙasar Libya. Lokacin da muka baro ƙasar mu, mu 10, direba ya ɗauko mu daga Mali zuwa Nijar, inda ya yi watsi da mu a wani wurin da babu gida ko guda. Haka muka kwashe kwanaki masu yawa a hamadar Sahara. Abin takaici ma, sai da kowannen mu ya biya sefa 150,000 kafin a ɗauke mu. Mun shafe tsawon sati 2 muna tafiya a ƙafa. Ko me yasa masu safarar bakin hauren ke ci gaba da gudanar da ita duk da irin matakan da gwamnatin ke ɗauka? Malam Bashir Sani, wanda yana daga cikin masu safarar bakin hauren da har yanzu bai daina ba.
Abin da ta karewa kafin a daƙile wannan harakat, ba a kirkiro ma matasan da suka yi dandazo cikin wannan sana'a ba wata hayya ba da za su shiga wadda za su yi sana'a. Duk da matakan da ake doka, akwai wanda gaskiya sai dai aka shi zukanta.
Dubban 'yan cirani ke mutuwa kowace shekara a Sahara, galibi saboda yuwa ko kishirwa, baya ga wasu da rairayi ke binnewa. Libya na matsayin babbar hanyar da 'yan cirani kan yi amfani da ita don shiga Turai, sai dai da yawa daga cikin kan gamu da ajalinsu ba tare nasarar kaiwa inda.